Masu kallon mu, za ku saurari labaran Matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yaba shirin gwamnatin tarayya da na rufe boda. Zalika, gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun fito zanga-zangar saboda yawaitar fyaɗe da ke faruwa a jihar Adamawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna alhini tare da jajantawa ƙasar Saudiya biyo bayan harin da aka kai musu a matatar mai. Kayan labaran ku saurara, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. A yau muna 19 ga watan Muharram shekarar 1441, wanda ya daidai da 19 ga watan Satumbar 2019. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yaba wa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa rufe boda da ya yi. Sarkin Kano ya yi wannan yabo ne a lokacin da yake tattaunawa da 'yan jaridu a fadarsa. A cewar sa, rufe bodan zai zaburar da manoman ƙasar nan don su dukufa wajen noma abinci. Sai dai ya yi kira da gwamnatocin tarayya da na jihohi da su tallafa wa manoma don ganin suna noma amfanin gona don samun mafita da kuma inganta hanyoyin sufuri don sauƙaƙewa manoma zirga-zirga. Kotun karɓar ƙorafe-ƙorafe na zaɓen jihar Neja ta yi watsi da ƙarar jam'iyyar PDP da ɗan takararta Umar Nasko suka shigar kan Gwamna Abubakar Bello na jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP da ɗan takararta suna ƙalubalantar nasarar Bello a zaɓen gwamnan da aka gudanar na shekarar 2019. Kotun zaɓe ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Iboji, wanda ya yanke hukuncin korar ƙarar saboda wata babbar kotun tarayya ta riga ta saurari ƙarar sannan ta yanke hukunci. Gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun gudanar da zanga-zangar lumana a jihar Adamawa domin nuna fushinsu dangane da yadda ake samun yawaitar fyaɗe a faɗin jihar baki ɗaya. Da yake jawabi a gaban masu zanga-zangar, gwamnan Adamawa Muhammadu Umaru Fintiri ya ce aikata fyaɗe a jihar zai zamo tarihi kasancewar gwamnati ta yi shiri na musamman don daƙile wannan ta'ada. Haka zalika, gwamnan ya shawarci iyaye da su kasance masu sanya ido akan yaransu ko da yaushe, ko da kuma su dinga kula da waɗanda suke mu'amala da 'ya'yan nasu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran Matashiya daga nan ɗakin watsa labaran Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafin sada zumunta na WhatsApp da akan lambar waya 080 9639 96392666. Za mu karɓi wannan saƙo, mun dawo labaran zai ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta nuna alhininta tare da jajantawa ƙasar Saudiya bisa harin da aka kai mata a matatar man ƙasar. A kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya ce a baya an taɓa kai wa ƙasar Najeriya irin wannan makamancin harin a matatar man. A cewarsa, kamar yadda ba su yi nasara ba a baya, haka zalika ba su taɓa yin nasara ba a nan gaba. Ya kuma ce waɗanda suke da hannu akan wannan hari na kai hari matatar man fetur ƙasar Saudiya, dole a yi Allah wadai da su, haka zalika za su girbi kuma abin da suka shuka a nan gaba. Nan kuma babban bankin tarayya wato CBN ta ba da umarnin bankunan kasuwanci irin su First Bank, GT Bank da Zenith da sauransu za su fara cazar kwastomominsu wasu kaso daga cikin kuɗaɗen da za su ajiye ko kuma za su fitar daga asusun, matuƙar dai kuɗin ya kai adadin da za a cire. Tsarin dai zai kasance duk wanda ya ajiye kuɗi 5,000 a cikin asusu, dole ne banki zai caje shi kaso 3 na adadin kuɗin. Wannan dokar za ta fara aiki ne a jihohi guda shida da suka haɗa da jihar Legas, Ogun da kuma jihar Kano, sai kuma Abia da Anambra, sai kuma jihar Rivers. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kayan labaran da kuka kun ji. Kun ji cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yaba ya rufa shirin gwamnatin tarayya na rufe bodojin Najeriya. Haka zalika kun ji cewa gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun fito zanga-zangar saboda yawaitar fyaɗe da ke faruwa a jihar Adamawa. Kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna alhini tare da jajantawa ƙasar Saudiya biyo bayan harin da aka kai musu a matatar man fetur na ƙasar. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku, musamman shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto Ahmad Aisan Buhari, a madadin wanda ya kula da na'ura Bashir Muhammad. Kasance da mujallar Matashiya.